أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ina sallama a karo ta biyu irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, MC ya ce in yi magana kan karatun matan aure. To kuma ni gashi nan ina tunanin da zan yi magana ne akan abubuwa guda biyu, ɗaya akan karatun Alkur'ani, ɗaya kuma akan tarbiyyar yara. A haɗa duka uku? Zai yi so dai a ɗan kwakurɓe dai a samu dai abin da aka samu. Minti 5 5. To, minti 5 5 sau uku. 15 ɗin gaba ɗaya ba su wuce mukaddiman ɗaya ba fa. To yanzu ya za a yi? To bari a ɗan yayyanka. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku waɗanda kuka yi imani, wannan ba kowa ake kira ba fa, sai mumini na gaske. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku muminai. Mumini ake kira. Allah ya ce, "Qu anfusakum," ku kiyaye kawunanku. Abu na farko shine mutum ya kiyaye kansa. Ya nemo wa kansa tsira. Duk fitinar mace ko fitinar yaro ko fitinar na kusa da kai, kar ya tura ka, ka je ka yi abin da za ka ƙonu a cikin wuta. Ka kiyaye kanka, kai da yake uban gida ne, kai za ka fara kiyaye kanka tukun. Ka ga ba ka shiga wuta ba saboda dalilin wani mutum. Allah ya sa an fahimci wannan zancen. Sannan kuma wa ahlikum, ku kiyaye iyalanku, matan da kuka aura, 'ya'yan da kuka haifa, baba kawo da suke karkashinku, waɗanda kuka ɗauko daga ƙauye, ma'aikata da suke aiki a karkashinka, ka yi iya abin da za ka iya na kanka, kautar da su ba su shiga wuta ba. Ku kiyaye su ga shiga wuta. Idan mutum ya yi wannan, ya yi iya abin da zai yi. Sannan idan aka samu kangararru daga cikin yaran ko kangararru daga cikin ma'aikatan ko wanda suke karkashinka, wannan ka fita daga haƙƙi. Kowa da kake gani da ake yanke masa cibi, ya bar tsatson mahaifinsa, ya zo zuwa cikin mahaifar jatumarsa, yana zaune a cikin nan wata 9 ko wata 10, aka haife shi, aka yanke masa cibiya. Kaga daga nan ya fara barin jikin iyayensa. Ana yaye shi, ya fara nisanta, yana yin firamare, yana ƙara nisanta, ya je makarantar kwana, ya zama mutumin kansa, wato ma'ana kowa shi kaɗai ne. Allah zai yi masa tambaya ranar kiyama dangane da rayuwarsa. Amma kai uba, ana neman ka yi tsayuwar daka akan ka ga waɗanda suke karkashinka ba su je wuta ba. Amma bayan duk abin da za ka yi na mai yiwuwa, aka zo aka samu waɗansu suka yi fitar kafa, suka bandare, suka kauce. Yanzu misali da zuciya mai yake magana cewa akwai waɗansu yara daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 4 akwai data da ake ba da na kyauta. Bayan an kashe wutan gidan gaba ɗaya, kowa shiga cikin bargo, akwai waɗanda suke tashi si a lokacin na magarinsa ya waye, zai kunna wayarsa, ga data kyauta, ya yi duk yawon da zai yi, guraren da ko iyayen ba za su iya zuwa ba, shi ya shiga cikin waya. Amma da asuba ya fito kamar ba abin da ya faru. Kaga wannan ba laifin uba ba ne, ba laifin uwa ba ne. Kai ko ke da kike riƙe da wannan waya, ke kike da wannan laifin, ba waninki ba ne, ba waninka ba ne. Amma fa kai uba da kai uwa sai kun yi duk abu mai yiwuwa akan sai kun hana irin waɗannan fitar kafan. Abin da ya fi ƙarfinku ko abin da ba ku sani ba, wannan ba a magana. Amma uban da ya sayo data ya ba da, ya ba da babbar waya, ya ba da wane ne, kwamfuta menene, ya ƙyale su ba tare da kula ba, wallahi kai ka tura su zuwa wannan gurin. Kuma a cikin kwamfuta wallahi abin da ake samu, cikin waya abin da ake samu, ko a farfajiyar garin ku ba za a same shi. Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye 'ya'yanmu.
Mu ba da tarbiyya mai ma'ana, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukan ku masu kiwo ne, masu kula da gidansa ne, masu kula da abin da aka danka masa na amana. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Mace ita ma mai kula ne, mai ba da kiwo ne, mai ba da kula ne, mai ba da tarbiyya ne a gidan mijinta. Ba ce sai 'ya'yanta ba, sauran waɗanda ke rayuwa na kewaye da ke, kannoninki, a'a kannan miji, a'a ko ma waye in a gidan yake kuke ba da tarbiyya, lalle aiki ya same ki, sai kin kula da su, cinsu, shansu, karatunsu, addininsu, tarbiyyansu, komai nasu sai an kula. Daga nan ne an fita daga cikin haƙƙi. Kai uba ko ke uwa, duk abu mai yiwa bayan kin yi, yaro ko yarinya ta fandare, ta fita daga cikin abin da aka karantar da ita ko aka farantar da shi, wallahi ko a lahira Allah ba zai tambaye ka ba. Saboda me? Saboda ka yi abu mai yiwuwa. Ga cikin annabawa ma waɗanda suka yi tsayuwar daka, amma a ƙarshen lokaci suka fahimcewa wayannan yaran ko wannan yaron ba su karɓi tarbiyyar da aka ba su ba. Saboda haka akwai buƙatar mu yi tsayuwar daka. Kuma abin da zan kara muku, wai kar ku yi tunanin cewa a'a, na sa su makarantar boko za su koyi rayuwa, na sa su islamiyya za su koyi addini, saboda haka shi kenan na fita daga haƙƙinsu. Kalla, ba haka ba ne ba. Makaranta ana karatun ilimi ne, za a san menene abu kaza da kaza, ɗaya da biyu an haɗa ya zama uku, an san wannan yadda za a yi wane ne kaza kaza, shi ake karanta. Amma tarbiyya daga gida ne ake samu. Yaro tun da safe yana tashi, dole za a karantar da shi addu'ar tasowa daga bacci, yadda zai yi alwala, yadda zai yi sallah, yadda zai yi rayuwarsa a musulunci, tare da addu'o'i da musulunci ya karantar. Shi za a karantarwa. Wannan a gida ake samu, ba a makaranta ba, ba a wani guri ba. Saboda haka ke kina da aiki babba akan 'ya'yan da kika haifa, da wanda kishiyarka ta haifa, da wanda aka kawo gidanki. Gaba ɗaya ke ne za ki lura, saboda uba yana can yana karamniyan abin da za ku ci, ku sha, ku rufa rayuwarku, wato abin nan sirri kuna yana ta wannan kai da kawowa. To ke ne za ki tsayuwar daka. Jama'a, abin suna da yawa kamar da na faɗa, wato babu lokacin da ma za a yi wa'annan bayanan masu yawa. Abin da nake so in kai shine mu kula da wannan ayar da kuma wannan hadisi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku kula da wannan da kyau. Kuma makaranta ba ta ba da tarbiyya, musamman ma yanzu mu duba mu ga tun da safe yaro ya je makaranta bai dawo ba sai ƙarfe 1, ya dan huta, ƙarfe 4 ya tafi. Ya tafi ina? Ya tafi islamiyya. Ƙarfe 5, ƙarfe 6, 6:30 ya dawo gida. Jama'a na fahimta? Yawa. A wannan yanayin ne za a goge wancan gubar da aka bashi ya sha a makarantar da ba sa kula da musulunci? Jama'a na fahimta? Yaro tun da safe ya tafi, aka nuna mar abin da aka nuna mar, ya dawo a gajiye, kwakwalwan ma ya riga me ya gaji. Sa'an nan kuma wai zai je islamiyya za a ɗora. A'a, a gida ne in ya dawo zai shigo. Kai Abdullahi, ka yi sallama kuwa? Eh momi, na yi sallah. A'a, ni ban yi sallah. Fita, fita, sai ka yi sallama kafin ka shigo. Ya ce assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum salam. Yawa, yanzu ai tun da ka yi sallama na ji, shigo. Yana shigo wata tube takalmanka. Ya tube takalma, ya sanya yadda ya kamata ya sa cikin jakar, ya sauke, a buɗe a ga ina exercise ɗin kowane darasi, ina na English, ina na mathematics, ina na kaza, ina na kaza. Sai a duba kai, wanda malamin jiya ma bai ba da aiki ba, yau ma bai ba da aiki ba, to me yake faruwa ne? Wallahi mama, mutumin ne bai ba mu bare kaza da kaza. Ana bibiyan karatun da mu'amalar. Ka dawo, eh, to ka je ka wanke hannayenka. Ya je wanke hannayensa da sabulu, a ba shi abinci ya ci. In lokacin sallah ne, kun yi sallah a makaranta? A ba mu yi ba, yi sallah. Ha za ki dinga bin kwakwafin yaro a hakan. Idan kin gaji, kin ba da naki gudunmawa zuwa shekara 1, in yayi yawa wata 6, sai ki ga ba tare da an gaya wa yaro ba, shi da kansa yana yi. Musamman in kina da yara ɗaya, biyu, kin tsaya kin ba da wannan tarbiyya, Yaro na uku da na huɗu kin huta, wallahi waɗannan ma za su nuna ma yadda zai yi. A hakan ake gina gida musulmi mai tsafta wanda za su amfani mutum bayan ma har mutuwarsa, saboda za su yi miki addu'o'i. Allah ya sa an ji wannan. Zan tsallake ɗaya gurin, shine maganan karatun Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya yi aya, ya ce: "Wa awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, wa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah." Wannan aya tana magana ne ga mahaddatan Alkur'ani. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ahlul Qur'ani ahlullah, alladhina yaqra'unahu wa ya'maluna bihi." Makarantan Alkur'ani mutan Allah ne. Su waye? Su ne wanda suke karanta Alkur'ani kuma suna aiki da shi. Suna karanta Alkur'ani, suna aiki da shi. Kun san cikin mutane akwai wanda ya maida Alkur'ani jakar mabori ko? Ba zai tuna da malami ba, ba zai tuna da Kur'ani ba, ba zai tuna da addini ba, sai mutuwa ta zo. Idan, na'am?
Ko ya shiga wuya.
To abu zo ɗin ɗaya. In ya shiga wuya, to mutuwa ma cikin wuya ne ko ciyama? Na kusa da shi bai yi tunani ba, kwatsam mutuwa ta ɗauke shi. To yanzu ne kawai temperature nashi na duniyar nan zai sauko zuwa 25. To ce ina malam? To dala a karanta mishi Alkur'ani, a yi masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kaza. Lokacin ya san da addini kafin radadin rabuwan ya kauce kuma ya koma inda zai fito. Ba haka musulunci yake ba. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Lokacin da kake zaune cikin ƙoshin lafiya da lumana da samu da wadata, kana cikin jin daɗin, idan ka bi Allah, to lokacin da musiba ta zo sai ya zo maka da ɗan kankani. Don dama can kana tare da Allah. Amma da farko a yi fitsara, a ci haram, a yi aikata ababe da Allah ya haramta, sai da mutuwar wani kai zai sa za ka ɗan dawo. Daga nan za ka san malamai, daga nan za ka san masallaci, a siyo Kur'anai a kai a masallaci, a siyo buta a kai a masallaci, a ɗan siyo wasu abubuwa a kai, yanzu kana kusa da Allah. Ba haka ba ne. Tun farko kafin wani abin ya faru ya zama kana kusa da masallaci, kana kusa da Kur'ani, kana kusa da masu karatun Kur'ani, domin shi ne zai cece ka. Ba mu ce ka bar harkan boko ba, a yi boko don yanzu rayuwa ba ta yi wa sai da wa'annan abubuwa. A yi wannan, amma kar a manta da na addini. A je a karanta Alkur'ani, a kula da masu Kur'ani. Sannan kuma abu na biyu da zai sa mutum zai zo kusa da Kur'ani shine, kamar yadda chairman ya ce, ya sha wuya a cikin aikin ofis, ya yi duk abu mai yiwuwa, kowa ya samu promotion, shi bai samu ba, zai ce to yanzu ya za a yi? Daga nan ne zai tuna da Alkur'ani. Kar mu zama haka nan. Ya zama Kur'ani yana nan ne a cikin rayuwarmu. Kullum muna kwana da shi, muna tashi da shi, muna karantawa, muna neman albarkacinsa. Allah ya sanya mana albarka saboda Alkur'ani, kuma mu karanta, mu fahimta, mu yi aiki da shi. Nukuta ta gaba da zan tsallake in je gare ta, ku da kuka yi saukan nan, na ga kun sa kaya, bismillah, masha Allah, Allah ya ƙara kyautata ku, Allah ya ƙara muku albarka. Abin da kuka karanta Allah ya amfane ku. To amma kun san mene? Yanzu kuka fara aiki. An akwai wata ayar da kuka gama haddacewa da kyau ba, to daga daren yau za ku koma kanta, sai kun dandake ta. Da safe ɗauki carbi, ayar da take baka wuya ko yake baka wuya, ka karanta sau 100. Bayan azahar ka yi sau 100. Bayan sallar isha'i ka yi sau 100. In ka yi sati guda kana haka, ko yusikum.